Jinjina da yabo ga mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, wanda shine Zulum na biyu yanzu a Najeriya. Gaskiya wannan bawan Allah muna yi mai kyakkyawan zato, domin mun ga tasirin maganganun da muke yi, duk abin da ya shafi harkokin talakawa, wannan mai girma gwamnan jihar Katsina yana iya ƙoƙarin shi domin ganin cewa ya magance wannan matsala. Idan ba ku manta ba, 'yan uwana, za ku ga a kwanan baya jarumi ya ta ƙaƙarago yana ta ɗumumuwa akan hanyar Katsina zuwa Jibiya, irin cutar da wasu ɓata garin jami'an tsaro ke mana a hanyar Katsina zuwa Jibiya, irin karɓar kuɗin da suke, ko gero kaso, ko masara kaso, ko dawa kaso. To mai girma gwamnan jihar Katsina, Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi, Allah ya saka mashi da gidan aljanna Firdausi. Mai girma gwamnan jihar Katsina ya magance wannan matsalar, kuma insha Allahu muna tunanin an riga an kawo ƙarshen ta. Ba wai a ƙaramar hukumar Jibiya mai girma gwamnan jihar Katsina ya magance matsalar ba, kowace ƙaramar hukuma. Duk wanda ya ɗauko kayan abinci, in dai kayan abinci ne kuma cikin jihar Katsina za ka kawo su, to mai girma gwamnan jihar Katsina ya riga ya ce duk ma'aikacin da ya tare ka, ka bashi kuɗi, gar ka bashi. Ƙarshe ma aka ba da wasu nambobi na cewa idan ma'aikaci ya tirsasa maka cewa sai ka bashi kuɗi, ka ce ba za ka bashi ba, ka kira wa'annan nambobin ka yi ƙorafi, nan take yanke za a ɗauki matakin hukunta shi. Saboda haka muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina. Sai kuma abu na gaba, 'yan kasuwar ƙaramar hukumar Jibiya, shugabannin 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya sun riga sun ba da sanarwa kamar yadda kuke ganin takarda ga tana wurin a gefe na. Ka diba da kyau ka karanta. In kai direba ne, in kai kowace ƙasa kake kuma kowace jiha kake a Najeriya, in dai cikin Najeriya kake, idan za ka kawo kayan ka Jibiya, kaga dai yadda 'yan kasuwar ƙaramar hukumar Jibiya suka ce. Takarda ce daga shugabannin 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya, sun ce duk wanda ya ɗauko kayan abinci zai kawo su Jibiya, kowace jiha yake, ka fito ne daga titin Batsari kila ka ce za ka yi Jibiya, ko kuma daga titin Gusau ka ce za ka yi Jibiya, ko kuma ka fito daga titin Katsina ka ce za ka yi Jibiya. In dai ma'aikaci ya tare ka ya ce ka bashi kuɗi, to ga ka bashi. Duk yadda za a yi, in dai kayan abinci ka ɗauko kuma ba tsallakawa za ka yi da su ba, in dai a garin Jibiya za ka kawo su, to ga ka bashi kuɗi. Ba in ji jarumi ba, in ji shugabannin 'yan kasuwar Jibiya. Kuma wannan a ƙungiyance ne aka fidda wannan sanarwa. Saboda haka kowa ya kamata ya sani, duk direban da za a ce ma ka zo ga kayan Jibiya, ya ce ba ni zuwa saboda hanyar Katsina zuwa Jibiya, to yanzu an riga an magance matsala. Mai girma gwamna, Allah ya saka mashi da alkhairi. Shugabannin 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Jibiya, mun fara ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu gare ku, duk da an yi sabon zaɓe na shugabanci. Muna godiya gare ku, Allah maɗaukakin sarki ya saka muku da alkhairi, domin haɗin kai yana da kyau. Ya kamata a ce duk direban da aka tara yanzu, da an ce maka kama nemi kayan Jibiya, duk direban da aka ce maka kaya na Jibiya ne, to kai ƙoƙari ka ɗauko su. Da ka zo hanyar Jibiya zuwa Katsina, duk ma'aikacin da ya tare ka, ka ce kaya ka ɗauko, ya zo ya diba ya gani, in kayan laifi ne ya kama ka. Ba wani ma'aikacin da za ka ƙara ba kuɗi. Ko muna ƙara kira gwamnatin Najeriya, don girma Allah gwamnatin Najeriya, ki ƙara ma'aikatan nan albashi, domin wannan yanayin na kuncin rayuwa da kike ga ma'aikatan ki na karɓar cin hanci, wallahi da gare ki ne gwamnatin Najeriya. Gwamnatin jihohi, don girman Allah kuma ku ƙara ma'aikatan da ke ƙarƙashin ku albashi, domin wannan matsanancin talaucin da ake ciki da wannan cin hancin da suke ansa, rashin albashi ne fa kan kari. Ya kamata a ce ma'aikacin Najeriya, idan musamman jami'in tsaro, ya kamata a ce duk jami'in tsaro albashi matakin farko ya haura 100,000, saboda wannan yanayin da ake ciki na tsadar rayuwa. Idan aka yi wannan, za a ƙara magance wasu matsaloli. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka.